Assalamu alaikum abokan hira, da fatan duk muna lafiya, ya damuna, ya kuma iyalai, ya lamura na ofis, ya ofis. To da fatan dai komai yana tafiya daidai yadda ya kamata. Allah kuma ya sada mu da alkhairansa a duk inda muke. Jiya na ga comment ɗinku. Wato na ce Abdulsabur ya haɗa Umaima da Faduwa ko ya zaɓi ɗaya. Na ga yawancinku suna cewa wai sai dai ya haɗa su su biyu. Wannan abu ya bani dariya. Kun san saboda me? Saboda na sani mata duk inda aka kai da mutunci da zumunci, daga an yi magana ta kishi, a nan matsala ta fara. Ku bar ganin ana ta zumunci tsakanin Faduwa da Umaima. Abin a ce Abdulsabur ya aure su ne su biyu. A nan za a samu matsala. Musamman idan ya kasance shi ya rasa yadda zai ya tafiyar da su. Ina mai tabbatar muku da cewa kun ga wannan zumuncin da ake yi? Kun ga wannan nan da ake kanwata yayata ana ta mutunci? Ayya! Ayya! A nan zai zama matsala. Ko da yake shi ɗin tun da mai haƙuri ne kuma ya iya tafiyar da zamantakewa, wataƙila ya san yadda zai sarrafa su ko da ya aure su su biyan. Amma ina mai tabbatar muku abokan hira, abin Abdulsabur ya aure su su biyu ne, to gaskiya za a samu matsala ba ƙarama ba. Don kuwa sun dinga rigima kenan, ba za a zauna lafiya ba. Sai dai shi daga cikinsu ya auri ɗaya wanda ya fi ganin cewa zai fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali. A gani na kenan, san ba a ganin ku. Kun san yadda abu yake, kowa da yadda yake ganinsa. Amma ni dai a yanda na san halinmu, na san yadda muke da kishi, duk ƙawancenmu, duk san juna mata, ƙawata, ‘yar uwata, ƙanwata, wace ce ai ta nan nan. Da zarar aka ce miji ya haɗa. Kai jama'a, a nan za a ga bambancin hali. A nan kowa nashi zai fito fili, sai kuma abin da Allah ya. Amma bari mu gani ya Abdulsabur ɗin zai yi. Shin zai zaɓa ko kuwa haɗa su ɗin zai yi su biyu, ko kuma duk a ciki ma babu wanda zai aura? Ku ci gaba da kasancewa da ni, taku har kullum abokiyar hira.